الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق عمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلا الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداف فريد الدهري على الإدلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. نسأل الله السدادة. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زما نقوم ديدي a cikin rimahu na Umar Futi ta gama da hullahu bi rahmatihi wa fadlihi wa an yaj'alana min radina bi jahi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wala yukhafuka annahu la yahmalu ba'al jalati, kar ya tsoratar da kai annahu lamarin yadda yake la yahmalu ba'dul jahalati al-agbiya'u min at-talabati al-mudda'ina. Kar ya tsoratar da kai wato lamarin la yahmalu ba'dul jahalati, shashin jahilai kar su ɗauka al'agabiya wawaye mina ɗalabati daga cikin ɗalibai mudda'ina wasu suke yin da'awa na martabatul ulama al-mutabahhirina, suna ganin cewa su ne malamai wanda suka zamo koguna baharu cikin ilimi. Kar ya ruɗu da kai ma'annahum tare da cewa su yu'aqabuna bil baladati, suna bibiya mutane ne da wauta wasu ulfahami da mummunan fahimta wa adam ziyaratul ilimi kuma da rashin ƙaruwan ilimi. Rashin ƙarin ilimi ne ya sa suka zauna a matsayin wato balada, ƙauyanci, su'ul fahimi. Wa hum yahsinuna annahum yuhsinuna sun'ani. Ma balagu martabatul muta'allimi, ba su kai martaban muta'allimi mai neman sani ba ma ala raddin akan raddi alal anbiya'i wal ulama'i, akan raddi ga annabawa ko malamai illa su al'adabi, sai dai su al'adabi wanda suke kirkira su wautar da wancan, su wautar da wannan, su ɗauki fasarori daban-daban su nashi'an min alhasadi, amma faruwansu sun faru ne mafiya yawa akan hasada wal hirmani, kuma Allah ya haramta musu suka kasa kaiwa gurin da za su je. Nasalla salamata, Allah muke nema muke roƙo kuɓuta wal afiyatu da lafiya. Fala shakka babu kokonto annahum yu'aqabuna, suna yin mu'aqaba ne bil baladati wa su alfahmi, da ƙauyanci da mummunan fahimta, wa adamu ziyadatul ilimi, da rashin ƙaruwan ilimi, wa qasawatul qalbi, da bushewan zuciya, wa jumudul aini, da ƙe ƙasan ido, wa adamil amali bima alima, da kuma mutum baya aiki da abin da ya sani. Domin aiki da abin da mutum ya sani, Allah yana fitar da shi akan Ka yi tsaya akan abin da ka sani, ka yi aiki da shi kawai. To ya fi ka je ka dinga ƙoƙarin dole sai ka yi abin da ba haka ba. Wal jahal murakkabu, jahilci ne murakkabi, wata zinin shaitan, da kuma yadda shaitan yake ƙawatar musu lahum su'a malihim, wato yake ƙawatar musu mummunan aikinsu, li yahsibu annahum ala shay'in, suna riya cewa akan wani abu suke na tudu, wai mutu, suna mutuwa ala zalika, akan wannan. Wahina izin, a wannan lokacin, ya lamuna, suke sanin annahum laysu bi shay'in. Wahina izin ya lamuna, a wannan lokacin suke sanin annahum laysu ala shay'in, laysu bi shay'in, ba komai ba ne su. Wallazi adahu ila zalika, duk abin da ya sa wayanda suke irin wannan, wanda ba san abu ba, suke yin abubuwan saboda hasada, duk sun yarda da kansu, su al'adabi ma auliyayi, su al'adabi ne, wato mummunan ladabi ne ma al'auliyayi wal ulama'i, da malamai da waliyai suke masu mummunan fahimta. Bin raddi alaihim, wai su yi musu raddi bayan ba su san abun ba, hasadan, saboda hasada. Wal ulama'u, da malami, bin raddi alaihi hasadan min indi anfusihim, suna yin raddi ne a gare su, suna yin raddi ne ga malamai, suna ganin abubuwa ne wanda ya dace ko bai dace ba, ba haka abin yake ba. Li iradat ifa'i nur islam, amma nufinsu su da kusa da hasken musulunci, wa kamadul muslimina, su bakantawa musulmai rai, kama kala ta'ala, kamar yadda Ubangiji yake faɗa, yuriduna an yadfa nuran lahi bi afahim, so suke su kashe haske na Allah bi afahim, da bakunansu. Wa ya balla, Allah ya ƙi, illa an yatima nurahu, sai hasken Allah ya cika, walau kare kafiruna, ko da kafirai sun ƙi. Wafin lawaƙi anwar al-qudusiyya, ya zo cikin lawaƙi wa anwar al-qudusiyya, wa alam ya akhi, dan wana ka sani, annahu la yanbaghi lil muqallidi al-imami, bai kamata ga muqalladi ba wanda shugabansa Maliku ne ko Shafi'i ko Abu Hanifa ko Ahmad ibn Hanbali ko ta mazhaban, an yi samma fi jama'atil imamin akhara, ya dinga kira bayan ga wani muƙalladi ne amma yana magana akan sheyinsa, misali Maliku, sai tashi kuma ya koma kan Shafi'i, muƙalladi ne kuma ba bai kai ya cika ba a ilimi. Hususan ka ƙauli, kamar faɗinsa, in ƙala hasmu, idan mai husuma ya ce ƙulna kaza, mun ce kaza, fa inna hasan al'adaba fa inna hasan al'adaba fi lafzi, kyakkyawan ladabi fil lafzi, cikin lafzi, min ahlaqil ulama al-amilina, wato yana daga cikin kyawawan ɗabi'a na malamai al'amilina, ma'aikata. Wa qad atalani insanu maratan, an nuna mun wani mutum, ala kitabin, akan wani littafi, fi radda ala Abi Hanifata, yana yin raddi wa Abu Hanifa radiyallahu anhu. Fara'aitu, sai na ga, fi tilkan lailati, a wannan daren, fi waqatin, a wannan waƙen Imamu Abu Hanifa, sai ga Abu Hanifa waƙar tasawwara nahu 60 zira'an, an sa masa warwaro wajen zira'i 60, fi sama'i, a sama.
Walau nurun, yana da haske, ka nuru shamsi, kamar hasken wata. Wa ajidu zalika allazi radda alaihi, sai na ga wanda yake yin raddin a gare shi, tijahahu, yana kusa da shi, yashbahu namusu sauda, sai ga wani mala'ika amma baki yana kusa da shi, mala'ikan amma baki ne, shine namusu yawa. Ƙala sai ce, wa in kana imamuna Shafi'i ya ƙulu, in dai Imamu Shafi'i zai ce, annasu kullum iyalun filfiki, annasu mutane, kullum dukansu, iyalun filfiki, a ɓangaren fiƙihu iyali ne, ala Abi Hanifata, wato kowa ya fito daga wajen Abu Hanifa ne. Gaga Abu Hanifa almajirin Jafar Sadiq ne. Maliku ya amfani da shi, sannan Shafi'i almajirin Maliku ne. Abu Hanifa, a Ahmadu bin Hanbali almajirin Shafi'i ne. Kaga wanda ya taƙaddama fil awwali ya fito Abu Hanifa ne. To kaga ashe annasu kullum iyalin li Abi Hanifa ta kenan fil fiqi. Fa kaifa yasugu li amsalina, ta yaya za a yi irin an yi tasadda li raddi alaihi, a ce wai kaman irinmu ne wai za mu yi raddi wa Abu Hanifa? Eh, haza fawqal junun bidabagat, ce wannan haukan ya yi tsauri da yawa. Kada ƙala ta'ala, Ubangiji ya ce, shara lakum fiddini, shara lakum fiddini ma wasa bihi Nuhan. Allah ya shara'anta muku cikin addini abin da Allah ya wasiya wa Annabi Nuhu, wallazi auhayna ilayka, da abin da muka yi maka wahayi, wa ma wasaina bihi Ibrahima, da abin da muka yi wasiya wa Annabi Ibrahima, wa Musa wa Isa, da Annabi Musa da Annabi Isa, ana kima dina, ku tsayar da addini, wala ta tafarraqu fi, kar ku raba kan wani, kar ku rarrabu, kar ku raba kan mutane kuma. Famar Allah ta'ala, Allah ya yi horo bi iqamati dini, a tsayar da addini, la bi irja'ihi bi takabburi alal aimati, ba a yi jayayya ana girman kai wa shugabanni ba. Wa hadha al'amru, wannan lamari karfasha fi muqalladil mazahib, ya rarrabu ne a cikin muƙalladai na cikin mazhabobi. Fatara kulli insani, zaka ga kowane mutum ya dahadu hujjata gairihi, yana dakusar da hujjan waninsa, hatta la yakadu yabqa lahu tamassukan bi kitabin wala sunnatan, har sai ka ga mutum ma abin da mutum malami ya yi magana, sai ga ana ƙoƙarin dakushewa, ana nunawa kaman shi malamin ba ƙur'ani ko hadisi ya zo da shi ba. Wa zalika, wannan min aqabai hisali, yana daga cikin ɗabi'u marasa kyau. Ina ma kana la'iqu bihim, abin da yafi dacewa da su, aljawabu anil a'imma, shine jawabi ga shugabanni, imma bi adami itla'ihim, ko kuma saboda rashin itla'in su ala zalika, akan wannan dalilin, allazi zafara bihi raddu alaihi, wanda ya rabota da shi shine ya raddi gare su. Wai ma bi anna lizalika almujtahidu, ko ya zamo ga wannan mujtahidin munazi'an fi istinbadi, da akwai jaye da ke da shi cikin istinbadi min wujuhin qawaid al-arabiyya, Ta fuskokin ƙa'idodi na larabci ya fa'ala misalina, amma ya ɓuya a wajen mu mu sani ba. Misali, kaman kaga a ƙa'idodin larabci, misalin Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce, famsahu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum. To ka gani, wa arjilikum ko wa arjilakum, kaga famsahu bi ru'usikum wa arjilakum, wanke kafa ne, arjila da fataha, ka ya koma arjilakum, famsahu bi ru'usikum wa arjilikum, shafan kai a haɗa shi da shafan kafa kenan. Eh, kaga bi ru'usikum, saboda bi ru'usikum, amma wa arjilakum sai zama ma'adufin ala fagsilu wujuhakum. Kafa ido wankewa yake yi, amma kafa ma wankewa yake yi, amma in yi tafi akan famsahu bi ru'usikum wa arjilikum, kafa ma shafawa yake. Shine waɗansu suke shafa kafa ai. To irin wannan larabcin in ya zo, kai ba baka fahimci larabcin ba, ya za ka yi ka ba da wannan? Kaman wata ƙulla allazi tasaaluna bihi, kaga wata ƙulla tasaaluna bihi wal arhami, ka ji tsoron Allah allazi tasaaluna bihi, wanda kake roƙon Allah, Allah yayi dan Allah kuma yayi dan zumunci. Kaga a sufanci muna ɗaukan wata ƙulla tasaaluna bihi wal arhami, akwai kuma wata ƙullaha, kaga tasaaluna bihi wal arhama, kaga ne? Eh, akwai ya zo wal arhama, wata ƙullaha wata ƙul arhama kira. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron zumunci. Wata ƙullaha allazi tasaaluna bihi, ka ji tsoron Allah wanda kake roƙon Allah, kake roƙo dan Allah a yi maka kuma dan zumunci a yi maka. An fahimta? Dukkan suna zuwa, ya zo da jarra, ya zo da fataha. To irin wayannan idan kai larabcinka bai kai ka gane ba, ya kaga muƙalladi ne kenan. To ya za ka yi jayayya da wanda ba abokin ma'amalanka ba a ilimi? Hmm? Allah ya kiyaye. Ina ma kana la'iqun bihim aljawaba anil aima, wannan ya kasance yana ratayuwa ne da su wajen jawabi ga shugabanni, imma bi adami itla'ihim, ko ba su san haka bai gane ba, ala zalika dalil, a wannan dalili allazi zafara bihi radda alaihim, wanda shi ya fahimta ya gane ya yi masa raddi. Wai ma ko kuma biyanan lizalika almujtahidu, da akan wannan shi mujtahidin munaza'an fil istinbadi, akwai munaza na jayayya cikin istinbadi, abin da yayi istinbadi ya fitar ba shine wanda kai ka fitar ba, min wuju qawaidil arabiyya, ko daga fuska na ƙa'idodin Arabiya, ya fa ala misali na wanda ya buya ga tsakanin inta.
Wa fi hashiyati Sheikhul Adawi, a hashiyan Sheikhul Adawi ala sharhi Harshi, a sharhan Harshi, inda qul musannifu, lokacin da mai talifi ya ce, wa ma kana min khata'in aslahu, duk wanda kuka ga in na yi kuskure ku gyara shi, bitan bihi, wajen faɗakarwa, fi sharhi, a cikin sharha, wal hashiya, a hashiyan kuma ya ce, ilam, ka sani, anna tanbiha, wato faɗakarwa, fi hashiyatin, da ya a hashiya, alal hadai, akan kuskure, awin naƙasi, ko ta waya, innama yakunu min ahlil kamali. Da ana magana ne ba kowa ya shiga ya sa hannu ba. Can mai Ibn Rushd yana cewa, wa qad azintul islahi lil ilal, azintul islahi lil ilal li kulli, wa qad azintul islahi, wa qad azintul islahi lil ilal. Na yi izinin a yi mun gyara likulli zilubin, amma ga mai hankali, mudawi lil ilal, mai maganin cuta. Ka gani? Eh, azintul islahi, in an ga gyara a gyara, azintu, na yi izini a gyara, likulli zilubin, amma ga malami shine lubbin, mudawi lil ilal, mai gyara cuta, mai warkar da cuta. Kaga malami kenan. Ba izinin da ya yi ba ya izini wa kowa ba ne, saboda kar kowa in ya gani ya ce a nan akwai gyara, nan akwai gyara. Ba haka abin yake ba. Shoma Sani kafin ga Allah masa rahama yana cewa a cikin godiyan da Allah, neman da Allah ya masa, ya ce yawancin malamai in sun yi littafi, in mun gani sai mun sa hannu a kai, sai mun ga larabcin da kaza suka yi amfani da shi suka bar kaza ya fi. Ya ce amma Shehu Ibrahim bai yiwu ba, ba mu taɓa iya samar hannu a littafi da niyan gyara ba. Sai Shehu Sani Kafanga sai ya ce Malam Mudi Salga ya tafi Kano, ya tafi Madinatu Kaula, ya je ya karanta diwani a gaban Shehu Ibrahim, saboda wani larabcin in yayi muna rasa shi, muna rasa larabcin a ina yake. Ya ce to ka je ka mana talƙinin karatun a nan Madinatu Kaula, ko ka yi sauka ɗaya ko ka yi sauka biyu tukuna ka dawo. Eh, abin da Shehu Sani kafin ga ya faɗa masu kenan. Ya ce amma Allah ya a yi larabci dai ya buce, to insha Allah bi iznillahi sai ya ga rabonsa a ciki. Amma ce bai taɓa kama Shehu Ibrahim da irin wannan abun ba. To yanzu a wayanda suke mahaukata sai su ɗauki larabcin su ce za su gyara. Kuma an yi wannan abun Abdallah Idris lokacin suna jami'ar Madina, suna cikin zafin kansu na ilimi. Barin diwanin Shehu Ibrahim yana hannunsu. Sai suka nemi izini wajen shehanansu na Madina, jami'ar Madina, akan in Shehu Ibrahim ya zo da su masu tambayoyi, za su mar tambayoyi. Sai suka ce musu, a'a, wannan malami ba irin na taɓawa ba ne. Sai suka ce suna neman izini. Sai su da suka matsa, sai su shugabannin jami'an Madina sai suka ce idan ya zo ya tambaye ku, a kuka tambaya ya warware muku, in kuka yi jayayya da shi akan wannan, in ya fi ƙarfin ku, sharaɗi za a kore ku. Suka ce sun yadda. Da aka zo aka masu tambayoyi, amma ban san akan meye da meye suka yi tambayan ba, amma malam tari ya san magana yadda aka yi. Shikenan duk abin da suka kawo, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya warware musu da nassin Qur'ani da hadisi akan komai. Ya sake cewa suna da sauran tambaya, su kuma zafin kan ɗalibi suna ganin za su iya. Kuna da sauran tambaya? Suka kasa. Ya ce shi kenan. Sai su malaman shehanan jami'a na Madina, alƙawarin da muka yi da ku dama in kun kasa to za mu sallame ku. Shehu Ibrahim shi ya ce duk a ba su, yara ne su yi ƙoƙari su yi karatu, haka ake buƙatar su fahimci ilimi. Ce dalilin da su Abdallah Idris kenan suka gama jami'ar Madina. Hakan ne. Wata rana Shehu Ibrahim suna taro da Kiristoci, sai wani ya tashi a cikin Kiristocin sai ya tambaya, ya ce ya ga ƙur'ani ya kawo Maka da Madina, amma akwai garurukan da suka fi Maka da Madina amma bai kawo su a cikin Alƙur'ani ba. Gashi kuma an ce ma farar na fi kitabin min shay'in. Taro ne na duniya. Sai Shobran ya ce yana zaune, sai Baffa Lamin ɗansa da shi aka je taron, sai ɗaga hannu ya ce zai ba shi amsa. Da ya tashi zai ba da amsan, sai ya ce wani gari ne Allah bai faɗa ba? Sai ya ce Farisa. Shi ne sai Baffa Lamin ya ce ai Allah ya kira Farisa Alƙur'ani, sa'urihun darul fasiqin. Ya ce wannan ayar Allah yana magana da Farisa ne. Shi Ibrahim ya ce sai na ja numfashi, na ƙara natsuwa, na zauna, na gode wa Allah. Ashe da yana tunanin yaron ba zai iya ba da amsa ba, a faɗa masa Allah ya kira garin a cikin ƙur'ani. Irin wa'annan challenges ɗin an yi, an yi, an yi, an yi irin haka da yawa akan Shehu Ibrahim. An yi wa musulunci an amsa, an yi wa Shehu Ibrahim ya amsa, an ga sunan da yawa barjak an yi masa akan Allah yana sama. A cikin alƙalin alƙalai na Makka an yi da shi. Duk wannan gabaki ɗaya duk Shehu Ibrahim ya amsa. Eh, saboda haka shi mutumin da bai gane abu ba, amma bai san bai gane ba, bai fahimta ba, bai san bai fahimta ba, to dole sai an taɓa shi tukuna ya san yadda ake ciki.
Allah ya fahimta da mu addini. Tambihan, faɗakarwan kenan, ashe ba kowa ne ake mara izini ya yi gyara ba, ana yin izini ga mai gyara ne kama kamili. Laqad azintu li islahi lil ilal li kulli zilubin mudawi lil ilal. Haka ala anna ittihamihim anfusahum, da za su gane masu ganin cewa malaman sun yi kuskure, to su tuhumi kansu a wulabihim shefi, su tuhumi kansu a wulabihim shefi gare su. Wa ma ahalar gabawati, amma wawaye, wa hususan ahala haza zamani, musamman irin wannan mutane na wannan zamani da Allah ɗora ma ciki, falwajibu alaihim, abin da ya kamata a sukutu, su yi shiru. Eh, su yi shiru, saboda zahabal ulama, malamai suke cewa zahabal ulama wa taraka unas nas, malamai sun tafi an bar mutane da kayan littafi a ɗakinka, littafi na cikin ɗakinka, ka yi hoto da su irin a haɗa bihim ilma, duk iliminka ne wannan, duk ka ma sai ga mutum masallihimeri hamilu asfara ne. Eh, ga littattafan a ɗakinka kuma kana ƙarya littattafan, kuma kana maganan cewa kana magana ne akan ilimi, ma'ana ka tara littafi kana ta bacci. Kuma ba haka abu ya kamata ba. Allah ya kiyaye. Falwajib alaihim as-sukutu kama fada zalika ahlul irfan, kamar yadda malamai masana Allah suka ba da fa'ida aka mimma taqaddama, wanda suka gabata fi gabir al-azmani, a zamanin da yake gabanta. Wa fi sharhi Dardiri, a cikin sharhi Dardiri ala Mukhtasar fi hadha al-mahalli, akan Mukhtasar cikin wannan mahalli ya ce wa hazar min qillatil adabi, ka kiyaye min qillatil adabi daga a kashe baya da kyau ne, hoton ne. Mutum ya kiyaye wahazar min qillatil adabi, mutum ya kiyaye daga ƙarancin ladabi, rashin ladabi wa malamai, a kiyaye. Kani yuqalu haza khada'un, kamar mutum ya dinga cewa haza khada'un, wannan kuskure ne, ya dinga fada, au kazibun, ko wannan magana ƙarya ne, au kalamun fasidun la ma'ana lahu, ko kuma magana ce barna ba ta da ma'ana. Duk mutum ya kiyaye. Fa inna qillatul adaba, domin rashin ladabi ma aimati dini, tare da malaman addini, la tuqaidu illa alwabal, la tafidu illa alwabal, ba abin da take jawowa sai tabewa ala sahibiya, ga ma'abocin mai yawan magana, duniya na ukhra, duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu. Wa fi Uhudul Muhammadiyya, ya zo cikin Uhudul Muhammadiyya na Sharani, wa kana Sayyidi Ali Marsafi, Sayyidi Ali Marsafi ya qulu ma qada ahlul jidali an al-usuli ila maqamatil awliya'i, babu abin da ahlul jidali masu jayayya suka yanke an al-usuli ila maqamatil awliya, duk malaman da suke jayayya abin da ya hana su hawa kan kujeran waliyai wa karamatihim, da karamansu, illa da'awahum, sai ganin annahum su alam billahi minhum, sun fi waliyan sanin Allah. Ganin sun fi su sanin Allah, wannan shi hana su kaiwa gurin, saboda ba tawadu. Wa haufuhum ala ilmihim, da tsoronsu akan iliminsu, allazi huwa Ko riyasatim, wanda shine riyasansu, an yansa yamance hine yattabi'una dariqal fuqara, yamance wani lokacin da baya bin hanyar fakirai, su ne fakirai. In aka ce haka su ne sufaye ne. Wayya hanya kuwa ita ce hadiyatun, zuciya ta ruɗe su, min nafsin wa shaidani, da yaudara, linnafsi aibun, lil fu'adi aibun, lil ruhi aibun kenan. Fainal fuqara, su fakirai, la yazidunahum, babu abin da yake ƙara masu, babu khadi'a, babu nafsu, babu shaidani, babu wani abin da illa ilman ila ilmihim. Ilimi ne suke ƙara sani, amma wannan zuga ne yake jan su. Sun ruɗu, suna ganin su ne malamai, kowa bai kai ba. To kaga an faɗi kenan. Wajila'u li qulubihim, suna ganin tangaran suke, tangaran suke. Wa huduran fi ibadatihim, kuma suna ganin sun samu huduri a cikin ibadarsu, suna gadara da ibadan da suke yi. Wa qad qala Shaw Izzuddin bin Abdussalam yaqulu: wa hal sama dariqun, akwai wata hanya gaira ma fahimnahu, banda wanda muka fahimce shi, min alkitabi was sunnati, daga alqur'ani ko suna, wayan fi dariqal qaumi, suna kore hanyar mutane, shine dariqal qaumi, suna kore hanyar waliyai kenan. Wallan majtama bi sayyidi Abi Hasan Shazili, wannan Ibn Izzuddin ibn Abdussalami, farkon abin da yake tafiya, abin da yake magana kenan. Wato yana cewa wahal samma ɗariƙun gairin ma fahimna, akwai wata ɗariƙa banda wanda muka fahimci shi da ƙur'ani da hadisi. Wayan fi ɗariƙar ƙaumi, yana kore ɗariƙan sufaye a wannan lokacin Izuddin bin Abdulsalam. Wala matama bi sayyidi Abi Hasan Shazili, da suka haɗu da Abu Hasan Ashazili radiyallahu wa akazal wurid anhu, sai karɓo wuridi a wajensa. Sare ya ƙulu, sai yana cewa: ma qa'ada la qawaid shari'ati allati la tunhadimu illa sufiya. Ba wanda ya zauna akan ƙa'idodin ilimin shari'a wanda ba ta rushewa sai wanda suke cikin sufanci. Ka gani? Izzuddin bin Abdulsalam. Lokacin da Gazali shi ma ya yi wannan, da ya tafi ya buɗu, ya kai yadda ya kai a cikin ilimi, amma lokacin da ya haɗu da sufaye sai suka ce, sai ce bayyana umrana, mun tozartar da rayuwarmu. An ce saboda daɗin abin da ya ja shi ya fahimci babu wani abin da mutum zai gane Allah ka tafi akan minwali in ba sufanci ba. Ba za ka je kana cikin kana gargada ba, a'a, musamman ka niƙu da ilimi, in ka ɗoru a kan yadda aka saka, to shikenan sai tafiya kawai. Amma babu raini, babu ganin kai, babu ujubu, babu riya, babu hasada, babu, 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 gabaki ɗaya duk za a cire maka, domin za ka gane duk aikin da kake yi lalaka wala minka wala ilaika ne. Duk aikin da za ka yi ba naka ba ne, babu ba a gare ka yake ba, a komi kawai za ka gane Allah ne yake neman ya girmama ka, ya jona ka don a ganka da aikin. Eh, to akwai abin da ya kashi, amma ka je ka bubbuga kai a tunaninka babu kaman ka ne, babu mai iliminka, babu mai kazanka, babu, ai za a faɗi. A sufanci babu wannan.
Na'am. Ƙala ya ce, wamma ya dulluka ala zalika, abinda zai nuna maka haka, in ji Izuddin bin Abdulsalami, ma ya ƙawar ala yadi ahadi min alkaramati, abinda ke faruwa a hannun ɗaya daga cikinsu na daga karamomi wal hawariqu da kecewan al'ada, a yi abu, kaga abun hawariqu al'adati ne, abinda kake gani ba zai yiwu ba ya yiwu, ko wala ya ƙaushe an minha ala yadi ghairihim, ba wanda karama yadda take bayyana da hawariqul adati yadda take bayyana a hannun sufaye baya bayyana a hannun wanda ba su ba, baya yiwuwa. Haka ne? Wa kazalika, haka nan balagna an Gazali shi ma qabla ijtima'i bi shay'ihi albar anani, albar anani shehin sakina rahimahullahu ta'ala, wa qala, sai ci fi mawdi'in akhara, a wani guri daban, wasu mitu shehana, ya ce na ji shehinmu Sheikh al-Islami Zakariya, Sheikh Islam Zakariya ya kula yana cewa kullu faqihin la yatamu bi qaumin fa huwa kal habazun bila idamin, kal hubuzun bila idamin. Duk wani faqihin da bai gamu da sufaye ba shine qaum. Sai ce to fa huwa kal hubuzin, kaman gurasa ne kawai wanda bai da miya. Haka ne. Wasu mitu sai na Ali Hawas, sai dai Ali Hawas rahimahullahu ta'ala ya kulu, na je na cewa la ya kamalu ɗalibul ilimi, ɗalibin ilimi baya cika illa bi ijtima'i ma ahad min ashahi dariqi, sai an samu ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa sun haɗu tukuna ya cika a cikin neman ilimi. Liya kharju min ra'unatin nufusi, a cire mar girman kai, a raba shi da illa na ru'unatun nafsi. Wa min hadarat talbisin nufusi, a fitar da shi daga rikicewar nan na nafsu. Wa man lam yajtami amma ahli dariq, duk wanda bai haɗu da malaman ɗariƙa fa to da sauransa. Faman lazamahu talbisu, duk wanda talbisi ya haɗe masa galiban wadawal amal, kana kallon aikinka bila ilimin, ba tare da ilimi ba. Wa kullu man nasabahu ila qillatil amali, da duk wanda yake nasabtuwa ga mutum zuwa ƙarancin aiki, a kama lahu adillati, wanda yake tsaye da dalili alati la tanshi inda Allah, wanda ba ta tafiya zuwa wajen Allah. Wa man shakka fi qawli, wanda yayi musu akan wannan haza faljarib, ya gwada ya gani, zai ga duk aikinsa. In sallah da kake yi, in ka tsaya kana luran shine aikinka, za akwai faɗuwa ciki, saboda kai kana neman, kana sallah ne kana neman a biya ka lada. Shi kuma sanin Allah, abinda sufaye suke cewa ibadarka da kake gadara da ita ba ita ake, a'a, ba ita ce abin sa idonka ba. Ka bi Allah don a baka aljanna, ka bi Allah Ka yi ibada don a baka aljanna ba shine burgewa ba. A ka bi Allah don Allah shine burgewa. Amma wancan dan a biya ka ba shine ba. Wato ba dan inda ba za a biya ka ba za ka yi ba kenan. Inda ba za a biya ka ba, ba za ka yi ba. To kaga in mutum ya bi ya tafi akan wannan za a samu damuwa. Allah ya kiyaye. Wai za a fahimta jami'a ma ta ƙaddama, in ka fahimci duk abin da ya gabata, arabta za ka gane annahu la yalzamu min raddi ala ahlillahi, bai lizinta ba a yi raddi ala ahlillahi fasada qaulihim, ka ce ya maganar su ta ɓaci fi nafsil amri, a cikin nafsin al'amari. Qawlu fi nafsil amri kama qala Gazali, kamar da Gazali ya ce, kunna nukarriru alal qaumi umuran, muna yawaita magana, muna yawaita wa sufaye magana, hatta wajen nan haƙa ma'ahum, sai mu faɗi abu mu sake maimaitawa, muna ganin ba daidai suke ba, sai mun tsinci kanmu kuma ashe su ne akan gaskiya. Ƙala ta'ala, Ubangiji ya ce, bal kazzabu bima lam yuhidu bi ilmi, ai suna ƙaryata abin da ilimin su bai kai nan ba ne. Wala ma yatihim tawilahu, lokacin da ilimin su ya zo nan gurin, kaga sun gane kenan. An gamu da malamin da yake alamin ulama'ihim. Wai zan lam yahtadu bihi, a lokacin da ba su gane abin da suke ƙaryata sufaye ba, sai ƙuluna, sai su ci haza ifkun ƙadimun, wannan ƙarya ce kawai. Wannan ma yi ayidu ƙauli Imam al-Ghazali, yana daga cikin abin da yake ƙarfafa maganan Ghazali, ƙaulu Abi Qasim al-Junaid, shine faɗan maganan Abu Qasim al-Junaid, kana indi waqafatan fi qawlihim, akwai abubuwan da ya tsaya akan wasu maganganu, ya bilgu zakir fi zikir ila haddin, ya ce wannan magana yana kana indi waqafatan fi qawlihim, akwai maganan ta tsaye da ni, in ji Imamu Junaidu, yake cewa akwai magana da ta tsaye da ni ban gane ta ba, sai ya ce ya bulgu zakir fi zikir ila haddin, mai ambatan Allah yana kaiwa, ya bulgu zakir, mai ambatan Allah yana ambatan Allah har ya kai fi zikiri, a cikin zikirinsa, ila haddin, ya kai gurin da lauduriba bisaifin lami haisu, da za a sare kansa ba zai san ana sarewa ba. Ai ana sare kansa amma lami hisu. Mai ambatan Allah, lokacin da yake ambatan Allah, inda za a tsaya a sare kansa, ya ce wallahi ba zai lan ya hissu, ba zai ji komai ba a lokacin. Ya ƙare. Ila an wajen na al'amur kama ƙalu, ya ce ba mu san haka ba sai da muka zo kuma muka ga ashe abin haka yake. Ashe abin haka yake. In Gazali ne ke faɗa akan wakala shi Ahmadu Zaruk fi qawaidihi, shi Ahmadu Zaruk yana faɗa cikin qawaid Zaruqiyya, inkarul munkirati, wato na inkarin masu inkari, imma an yastanidda li ijtihadi aw li hasmi zari'ati, ko mutum ya kafa dalili saboda neman ijtihadi, aw li hasadin, a hasmi hasadin ne ko a zari'ati, Ko saboda yankewan saddal zariyati, aw li adami tahqiqi, ko kuma saboda rashin samun haƙiƙa, aw li da'fil fahmi, ko kuma mutum bai sani ba, aw li qusuril ilimi, ko saboda takaitan ilimi, aw jahlil munadu, ko kuma jahilci mai kewayewa, aw lin bihamil bisadi, ko kuma saboda fahimta na shimfiɗa, aw li wujudil inadi, ko saboda tashin karan hanci. Fa gulamatul ko kulli, eh, haka ne?
كالكلامة.
Fa gulamatul kulli arju lil haqqi inda ta'yinihi. To wannan dukkan wannan abubuwan suna faruwa ne na komawa zuwa ga gaskiya inda ta'yinihi, lokacin da abin ya ayyana. Illal akhir, sai dai na ƙarshe, fa inna la yaqbalu ma zahara, baya karɓar abin da ya bayyana. Wala talanbadu da'awa, ba tare abin da ya lissafa. Wala yashabu itidalun fi amri, babu abin da ya abokantaka da shi cikin kaucewa muradinsa. Inta suma ilam anna ilmul fiqi, shi ilimin fiqi ilimin sharifun, ilimi ne mai ɗaukaki, nafi'un, mai amfani, illa tawaqquf ma wujudul inkari, sai dai tsayawa a gurin da yake tare da shi tare da samuwan inkari, ya duru sahibu dararin aziman, mai inkari yana samun cutuwa da yawa, kama ta ƙaddama, kamar yadda aka faɗa baya. Wali zalika qala shaw, saboda aka shaw zaruku ya faɗa cikin ƙawaidi, wujudul juhdi, shikenan samuwan jayayya, mani min qabulul majhudi, yana daga cikin abin da yake korewa daga karɓan majhudi, au nau'uhu, ko nau'in salin furil qulubi anhu, dan a kore zuciya zuwa gare shi. Wa tasdiqu, shi gaskata wannan ilimin, miftahul fatai, shine mabudin budewa, lima sudiqa bihi, lima sudiqa bihi, da abin da aka gaskata shi da shi. Wa lam yatawajjaha lahu, in ba a masa taujihi ba, izla dafi'an lahu, tunda babu wanda zai tunkuɗe shi. Fal mutawaqqifu, to mai tsayawa, mal fitehi ya ta'ayyanu alaihi tajawuzul mawahibi, to zai zama ya samu damuwa wanda zai ayyana na tsallakan kyauta. Wal fatu min ghairi taqaidin, da budewa min ghairi taqaidin bi zamanin, babu taƙaidi da zamani ko guri wala ainin ko wajen da aka ambata. Li'anna al-qudrata, domin shi ƙudurar Ubangiji, la ta taqafu asbabiha, ba ta tsayar da sababi, ala shay'in, akan komai. Wailla, in ko ba haka, kana muharuman, an haramta wa mutumin ma qama bil juhudu, da abin da ya tsaya da jayayya. Summa huwa, sannan shi, inistana da ilal asali, idan ya samu sanadi zuwa ga asali, mazurun, ya ana masa uzuri. Wailla, in ko ba haka ba, uzurin lahu bi inkari, uzira lahu bi inkari, da masa uzuri saboda inkarinsa. Ma la ilma lahu bihi, abin da bai da ilimi. Fasallim taslim, ka sallama in baka da ilimi akan abu sai ka tsira. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani. Bari mu tsaya nan. Al-intisabu mushirun bi azamatil muntasib ilayhi.
Duk wani waliyi, duk wani malami yana da buƙatuwa ka samu malamin da yake gaba da kai a cikin sanin Allah. Eh, to in ka samu zai zamo maka abin da kake zaton ba haka ba ne, to sai zamo ka gane da yawa. Amma in ba haka ba, dole za a dinga samun damuwa. Eh, kai ka riƙe kana ganin kai ne akan gaskiya, kowa a cikin ɓata yake, kun ba haka abubuwan suke ba. Eh, abin da kake ganin ka gane, wani ya gane fiye da yadda ka gane. Abin da kake gani an taɓe, gashi nan a Hausa da yawa, wai Shehu Dahiru yana cewa uba ka zo, wani ya ji zai ji zagi. Eh, wani in ya ji zagi zai ji. Uba ka zo.
Uba ka zo.
Yawa, to mai suna uba, kaga an zage shi ne watakila. To in aka ce hakan ake nufi zagin ne, ai yayi kama da an zage shi. To amma hakan ne? To akwai abubuwa da yawa wanda za ka ji su amma saɓanin yadda ake nufi ne. Eh, kuma a yi ta husuma a kai. Kuma ba
Mahaifi ne, je ka kira uba.
Eh, eh, haka ne.
Uba ka zo ana kira.
Eh, to haka abubuwan a larabci akwai wani Allah ya ba shi fahimta biyu ne, wani ɗaya ne, wani kuma a fahimta ɗaya Allah ya ba shi 10, wani 100, wallahi 100, wani 111. A kowane abu guda ɗaya, magana ɗaya sai ya kawo maka misalin ta 111. To yaya za a yi kawai ƙuƙumi ka san biyu ka zo ka ce duk sauran ƙarya ne? Aya ko wahala.
Allah ya saka. Allah ya ƙara lafiya.
Allah rufa mana asiri. Allah ka taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar lazim salatan tamla al-azala wala abada zamana aw makana madrubatan fi kulli adadin بعدد ما في لمك واحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Ya ƙara lafiya.